To malam, dangane da wannan kake cewa ko da wani ra'ayi ne za mu yi tanazuli, ko da ba za a rage wannan ba. Akwai abubuwan da ɗaliban nan na da mutanen Zaria ba su gane wasu abubuwa a da da aka yi na cije ba, sai da rikici ya shiga tsakaninmu da gwamnatin ƙasar nan, sannan sai aka gane ashe cijewar da nai. Na tuna wani dattijo wanda matsayin uba yake a wurina, har kurkuku ya je ya same ni muna hira, ya ce, "Kaga malam, ashe cijewarka da ka rinƙa wasu abubuwa muka ne muka sassauta, yanzu da ka sassauta da an samu matsala." Ita ce, duk wanda ka gani cikin ɗaliban nan muna rubuta sunan shi, muna ba shi lamba. To duk ran da wani ya zo ya ƙarya shi ɗalibinmu ne, sai mu ce a'a, mu ga iya ɗalibanmu nan. Saboda haka duk wanda ya je wani abu ya ce shi ɗalibinmu ne, 'yan sanda, jami'an tsaro, SSS, duk suna da list ɗin ɗalibanmu. To wannan ba ɗalibinmu ba ne, amma ya faɗi lambar shi. To wannan sai aka zo ana ce mana ai ba haka sahabbai suke ba, ai an manta zamanin ya sha bamban. A daidai wannan lokaci, tun daga wannan lokacin da muka tsaya gaban 'yan sanda na ce a bani kwamfuta nan dai tana haɗe da intanet, zan sauke sunan ɗalibai na, sai wani gaban shi ya faɗi, sai fara cewa a kenan yannan yana fassara wannan mutumin yana tafi akan wani tsari. Su kuma 'yan sanda dama suna so su yi mu'amala ne da mutumin da ba shi akan tsari, ko ta ina za su kama shi. To wani abu da aka kasa ganewa da nake ta nunawa shine waƙa mawaƙi a nan Hausa yake cewa shari'a yau ta nasara ce, kowa da takarda ta aje. Tsarin da muke zaune a ciki a yau a Najeriya ya sha bamban da tsarin da ake ciki lokacin Malam Bakar Gumi.
Haka ne.
Malaman sunna, masallatai, tashar sunna da duk wani abu, in ba a tafi akan tsari ba, nan gaba ba za a iya da'awa ba. Kaga wannan gurin ba dan irin wannan tsarin ba ne, ƙarya muke mi da'awa a yau. To amma lokacin da muka zo aka fara bin wannan tsarin, sai kowa yana ganin an kuntata, an kuntata. Wallahi idan da maganar da kake cewa eh abu ne mai sauƙi, amma ni ina da khalfiya ta ilimin jarida ne, kuma ni na san abubuwan da nake faɗi, ni na san za su iya zame wa wani ko wata tasha matsala. Amma in aka yi wannan, ni kuma ina da kariya da ikon Allah, amma me yiwa ita tashar ba ta da kariya. Yanzu misali wannan wurin, hatta irin wannan taron, kaga ai daga ƙasar waje kake. Yanzu a makarantar nan ina iya ɗauko kowane mutum daga kowace ƙasa in shigo da shi makarantar nan ya wannan wa'azi. Ina da wannan rijista, amma su kansu sai yau suke ji. To amma yanzu in wani malami ya ji, a to Albani ya ɗauko wani daga ƙasar kaza, ni ma ba dan ɗauko, yana ɗaukowa, custom da immigration suna iya zuwa, musamman immigration, sai je su kama shi. Yan interior sai a kama shi. Me yasa za ka kawo wani malami ya wa'azi? Sai ce Albani ya ɗauko. Sai a ce Albani yana da bakin, kai baka da shi. Shi yasa wasu abubuwan sai nake tursasuwa akan in faɗa, saboda ɗaliban da matasa su sanya ake yi. To amma shine waɗannan abubuwan suke fassarwa wurin ku, malamin nan yana alfahari, yana cika baki, yana kaza. Wani abu ne a ƙarƙashin ƙasa wanda ba a sani ba. A ƙarƙashin wannan, a taƙaice, wato idan na sa tsari inda ra'ayina ne ko na fi kowa sauƙi zan canza, amma in na dubi ina so abu ya tabbata ne, abu ya tabbata, to dole mu tsaya mu tafi akan wani tsari wanda duk inda aka bullo mana to sai dai a rabu da mu. Yanzu ina da takardar wa'azi, ni da kaina ina da takardar wa'azi. Galibin matasa suna wa'azi sai su ce ai Allah ya ba da izinin wa'azi, ba shegen da za su karɓa wurin shi. Na yi maka tarihin Saudiya akan mutum ya zo zai gini, sai ga masallaci zai gina, tunda masallaci zai gina ba ruwan shi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu wa'azi muka yi a wannan wurin, bari ku ji, su sun sani, kai ma mai waƙa ji labari akan allurar rigakafi.
Kwarai da gaske.
Wannan wa'azin sai da ya taso da Bill Gates tun daga America. Bill Gates ya zo ƙasan nan, ya ga Goodluck, aka tara sarakuna da gwamnonin arewa kaf akan wannan wa'azin, akan kujerar nan aka yi shi. Wannan wa'azin sai da ya tado da Bill Gates ya zo hannan sai da aka wuce da Bill Gates ya kalli makarantar nan. Amma suka rasa ba abin da za su yi, abu ɗaya yanzu ya rage, shine mai aka sa kasadin aka yi Bill Gates fassara, sai.
Yace abin da ya rage kawai maganar da malamin ya ɗauka, sai dai a ɗauki shawarar ta kawai ta haka za a iya da shi, shine a je a zo da likitoci su zo suna duba mutane, wannan yana ciwon kwankwaso, wannan yana ciwon kafa, a ɗan iya taimaka musu, sannan a ji ko za su yarda da polio.
Amma ga wayancan matsaloli ba a kula ba.
Amma a'a, me yasa? Saboda an yi wa'azin ne a ƙarƙashin waɗannan tsare-tsare. Kullum muka zo wasu tarurruka ina gaya musu ga irin manufofin da na rubuta, manufofin nan shine na gabatarwa da gwamnati. A ƙarƙashin waɗannan manufofin aka bani rijista, zan rinka yin laccoci akan siyasa, akan tattali, akan rayuwa, akan kaza, akan duk abin da nake shigarwa a wa'azi kaf bai saba wa gwamnatin ƙasar ba. To nan ba Saudiya ba ne, su kuma sun yi karatu a Saudiya. Nan ba Saudiya ba ne, nan Najeriya ne. Kun ji bambancin? Su a Saudiya suka yi karatu. A Saudiya ba a irin wannan wa'azin. A Najeriya ba a yi sai da izini. To na yi izini. To da yake suna fama da wannan gidadancin, na ɗaya kenan. Na biyu, ba sa respecting kansu. Kwanaki da muka zauna gaban Balalau, ga Malam Bakar Hama Adama wa yake a matsayin Balalau. A gaban Balalau muka zauna da Kabiru Gombe da Alhaji Usman. Nake ce musu na shigo Zaria ina da digiri, ina da masters, duk Zaria babu malamin Ahlus Sunna da yake da diploma a lokacin. Amma cewa suke ban yi karatu ba saboda wulakanci. Kai ka taba jin wannan magana cewa ban yi karatu ba? Na shigo Zaria na yi karatun fiqh har risala har muktasar din na gama, amma cewa suke ban yi karatu ba. Bukhari nake karantarwa kamar yadda ko fiye da yadda nake karantar da Bukhari yanzu, don karatun da ne shekaru 23 da suka wuce na Bukhari ya fi na yanzu nagarta. Amma a wannan lokacin cewa suke bai karatu ba, waye malamin shi? Ba inda ya karatu. Ka duba wannan mustawa ta son zuciya. To amma abin da zaka ce kuke da sai a tsaya a yi tunanin, to abubuwan nan da mutumin nan ya zo ya tsara, anya anya zai yi wa haka siddan mutumin nan? To wai waye fi ƙarfi ne? Ko kun fahimta? Sannan ran nan na miƙe ana ina maganar akwai SSS, ina haɗa ido da su, na ce ba shegen da na taɓa ba cin hanci, in akwai shegen da na taɓa ba cin hanci ya fito ya faɗi. Yanzu na miƙe nan, waɗannan kalmomin ne sai a dubi yana cika baki, yana alfahari. Wani abu ne aka kasa ganewa. Abin da ake gani yanzu, 'yan Shi'a duk rashin kunyar da suke, kuɗi suke ɗiba suke ba jami'an tsaro, kuɗi suke ɗiba. Su sun san haka, jami'an tsaron sun sani. Ko kun fahimta? To abin da zaka ce, wai yaushe ne za a samu da'awa wadda za ta yi kama da ta Ƙur'ani? Yanzu Ƙur'ani duk abin da ya dace Allah ya faɗi ya faɗi a Ƙur'ani, kuma Annabi bai ɓoye komai ba. Da Ƙur'ani ya zo ya yi daidai da ra'ayin wani gaba ɗaya? To wannan da'awar wai so ake wai temashi tare da gwamnati, temashi tare da sarakuna, temashi tare da 'yan boko da duk wani ƙazami, wai da'awa temashi. Su waɗannan yaran da ake magana ba su girmama kansu ba, don dukkaninsu da ake magana ba wanda ya shekara 10 da digiri, dukansu ba wanda ya shekara 10 da digiri. Akwai yaron da ce mini yake 1998 da nake karatun Bukhari a 1996 da nake karatun Bukhari a Kaduna, Anguwar Rimi, ya ce wallahi baya sallah lokacin, ya ce wallahi baya sallah. Katsam kawai sai gan shi yanzu a jami'ar Islamiyya. To amma yanzu har zai kalubalanci Albani, da sai bari ya koma gida ya ga ya zama malami tukuna. Sannan duk malamin da suke alfahari da shi a jami'ar Islamiyya ya karantar da su, in dai ba yaro yanzu sa'ana ba, to ya fara karantar da ni kafin su dukansu. To me jami'ar Islamiyya? Malaman ne, karatun ne, ko menene jami'ar Islamiyya? Ba abin da wani zai bani labari a jami'ar Islamiyya, babu, kowane iri ne shi. Yanzu ran nan wani ya zo yana thesis ne a abin na PhD, yana mamakin ina zai samu wani littafi ne. Sai na ce muna da shi a makarantar nan. Kai, sai mamaki. Sai na ce mishi a akwai shi, ko shakka babu. Sai wannan littafin wallahi ba inda bai kewaya ba ya abin.
Kawai sai na hau sama nan kawai, kamar an ce in tsaya daidai saitin littafin, kawai sai na jawo littafin. Da na zo kawai muna zaune a falo sai ce la ilaha. Bai girmama kanshi ba, da ya girmama kanshi sai ga wai wannan mutumin yaushe yake, ni kuma yaushe na, wai shi yana ganin to shi tunda bai samu ba to ai kowa ma ba zai samu ba. Ina siyan littattafai tun 1970s, tun shekaru 35 da 6 da 7 ina siyan littafi. Tsakani da Allah, a lokacin kamar shi ya ce min shekarar shi 31, kaga kenan cikin littattafai na akwai littafin da ya girme shi. Siyan littafin kawai, siyan littafin ya girme shi. To amma wai sai yake ganin shi yanzu daidai yake da ni. Ka ji matsalar. Don haka cewar a zauna wai ko su tuhumci menene, to ai me za ka yi tuhuma ga mutumin da ba ƙarininka ba? Ai wanda kake tuhuma, wanda na ɗaya ƙarininka ne, na biyu kuna wuri ɗaya, mustawa ɗaya, to sai ka tuhumce shi yaya muna wuri guda yaya? Ai ga zariyan nan, ina waɗanda suka yi karatu sun zo sun kasa yin da'awar a garin. Ashe wannan sai fassara wannan Zariya wace iri ce. Saboda me? Ba za ka iya yin da'awar a Zariya ba sai in ka shirya da kuɗin naka, ba da kuɗin wani ba. Ba za ka iya da'awa da kuɗin wani a garin nan ba, ba za ka iya ba. Ai akwai abokinka yanzu an ƙwace makarantar shi a Kano, kai kafi ni sani. Haka ne ko ba haka ba? Eh.
Na'am.
Masallacin ma suna shirin su kore shi, abokinka ne, kai kafi ni sani. Da shi ya gina da kuɗin shi za a yi mai haka?
Ba za a yi ba, ba za a yi ba.
To yanzu ba wulakanci ba ne malami yana karantarwa yana limanci a ce wasu 'yan boko waɗanda ko alamtara kaifa ba za su iya fassara ba su zo kawai su ce sun cire shi?
Gaskiya.
An rusa da'awa ko ba a rusa?
An rusa.
To saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda wato ko za a tafi a tafi a tafi a tafi sai an gama cewa Albani ba haka ake ba, sai lokacin da yaro ya kai daidai sanda na kai, a lokacin kuma sai zo ya samu kanshi a irin wannan. Kamar yadda na ce, kasusuwa ne nake kai musu tun suna ɗalibai, sai in ce ku ji yadda muke da'awa a Najeriya. Ni ban ɗauke su malamai ba, saboda ni ban ɗauka karatu ne malanta ba, sai ka zo ka shiga fagen da'awa mun ga yaya kamun ludayinka yake. A yanzu duk tarbiyyar da kai wa ya in ba ta je gidan miji kaga ta zauna lafiya ba, za ka karar yadda zamanta zai kasance. Fine. Saboda haka sai in ce ku ji yadda muke da'awa, sai in ce ku taru, in suka taru sai in ce ku sa kaset ku ɗauka, saboda mu ba ku shawarwari, ku ji yaya muke kaza, ku yi mana tambayoyi. Ni bana ba kamar yadda kake faɗi, ni bana kallon ka a matsayin ɗan jami'a wai kafi ni, ni bana kallon wannan. Ni dai ban yadda in ce na fi ka ba, to ni ma kuma ba zan yadda, amma abin da nake so, na leƙa inda baka leƙa ba, na gano inda baka gano ba, na haɗu da mutanen da baka haɗu da su ba. Yanzu rayuwata da ne da irin su Malam Abubakar Gumi ko ni tana taimaka min a rayuwata ta yau, kai kuma baka rayu da irin su ba. Zuwa da ne na kewaya na zauna ne sati 2, sati 3, wata ɗaya da wasu malamai, kai baka kewaya ba, na gano abin da baka gano ba. Ashe zan baka shawara. In na je Madina sai in ce su taru. Wani lokacin sai su ce malam ba zai yi ka ƙara kwana ba, sai in ce ku sa zan kwana ba matsala. Mu zauna in kwana a cikin jami'a, mu zauna in ba su shawarwari, in nuna musu. In ne musu haka ne ko ina da yaƙini in dai sun dawo za su yi da'awa ko za su shiga wannan matsala. Amma da yawancin su kansu na hayaki, saboda malaman Saudiya sun turara musu hayaki sa'udanci. Ok, me zai faru? To amma malam ayya za a yi kaza, to amma ayya, sai ce a'a, ai kai ba malami ba ne, ka bari tukuna ka dawo ka fara mu ji yadda za ka yi. Galibinsu a Saudi Arabia ta ce a to ai ba a rikici da yan bid'a a ina, ka kira su gidanka ne ka shirya musu gurasa da miya, in suka ci da abin nan mirinda, ka yi musu bayani cewa maulidi ba kyau, shikenan za su yadda, shikenan za su yadda. هذه بدعة، هذه بدعة، لا وزع وزع لهم على الخبز والبرندة ولا كذا، خلاص ما في مشكلة، والله لا ما في مشكلة، لا تزعل لا تزعل، لا تشدد عليه، بين لهم وجه الابتداع، لا خلاص ما في مشكلة. A Afirka.
In ka ja ayar, abin da wani zai dura maka ashar, ka ja mishi aya? Ko kun fahimta? Da wannan ne za ku gane, malam, wato wajihin cewa wai a zauna da su, ai su tsoron zaman suke, su tsoron zaman suke, saboda sun san su da kansu suna kutsa kansu cikin abin da ba su sani ba ne, amma ƙarfin hali ne suke yi. Misali, yanzu sai ka zaunar da wannan kai, eh, me yasa kake karantar da Bukhari? Shi ya manta. Ka tuna a wani babban ɗakin taron ku kuka kira ni ne muku lacca, kuka ce amma ya muke karantar da Bukhari? Na gaya muku, na ce ba muna karantar da Bukhari ba ne karantarwa ta mustalah, karantarwa ta jarh wa ta'dil, muna wa'azi da Bukhari ne. Kamar yadda yake tafsirin Qur'ani da ake, ana fitar da li'irabin Qur'ani ne, ana tafsiri ne, ana fassara mutane Qur'ani. Ɗaya ne da Bukhari, ɗaya ne da Muslim, ɗaya ne da Sharh Sunna. Amma sai yaro saboda zafin kai sai ce to ai mu a nan in ba irin su babban malami irin su Abbad ai ba. To ai a Najeriya mu ne su Abbad din, mu ne su Abbad suka karantar. Yanzu Abbad ya shekara 50 yana karantar da kutubus sitta, shekara 3 da ta wuce ya kammala, sai ce ya gane bai karantar da me yake da suna Bukhari da Muslim an sa a ƙasar ba, yanzu ya ɗauko karatun. Sai na ce wani yaro ya Abbad malamin mu ne, wai sai na tunanin a yaya. Sai na ce wurin shi muka karatun Sunan Nasa'i, wannan karatun da kake je in mu aka yi wa Nasa'i. Sai wai saboda gidadanci sai ɗauka, a'a to malam ai ban san ka ba a lokacin, to ai ba haife ka ba. Ko kun fahimta jama'a? Shi Abba din ya shekara 50 yana karantarwa. Da ka yi ilimi sai ka gane Malam Albani as-sabiq ne akan ka, kai kuma Allahik ne. Shi ya gabace ka, ya zo ya karatu ya tafi. To amma wai rashin kunya su ko wai duk wanda ba su yi karatu da shi shekara ɗaya ba, wai sai su ɗauka a'a ai wannan shi bai san waɗannan ba. Akwai malamin da ya karantar da ni ilimin mustalahul hadis da jarh wa ta'dil, Muslih al-Harishi, Tadribin Rawi ya karantar da mu. Wani yaro wai da sai ce wai a ka san Muslih al-Harishi? Nace malami na ne. Nace ka buga mai waya ka ce ka haɗu da Albani dan Najeriya nan. Sai ce a Muslih eh yanzu mala ya, amma to ai ni ban san da ya sai nace ai lokacin kai baka wuce shekara 6 a duniya ba, yanzu shekara ka nawa? Sai ce 23. Sai nace ka ji ma wallahi ni na gan shi rushe shi wani yaro ne dan Bauchi, Bauchi ne ko Gombe, wallahi ta nake ya kai shekara 33, wai 23. Nace shekara ka 23? Eh, shekara ka 23 haka ke magana? To yanzu shekara ka 23, yanzu da nake magana yanzu shekara 23 ta cika da karantar da Muslih al-Harifi da yayi. To me kake tunani a lokacin baka wuce shekara 3 a duniya ba, kuma ka ce wai baka san ni ba? Sai da na ce a ya karantar da mu Tadribin Rawi, sai ce kai ƙwarai da gaske, don Muslih al-Harisi duk inda ka gan shi foto da Tadribin Rawi a hannun shi, duk inda ka gan shi kowa san shi har yanzu, ya tsufa yanzu kusan shekarar shi 80. Abin da zaka ce su kansu sun san rashin kunya suke yi. Sannan malam dubi fitintunin da ke cikin Zaria, kaga iyakanin mu nan da ka gan mu ba ƙari, ma'ana ba wani wanda ya wuce darajar irin nau'in mu nan da ka gani, mu ne muke da'awar da haka ne da ikon Allah muke taushe duk wata fitina da ta zo garin nan. Sai wani ya je sai ya rubuta ƙarya a Saudiya wai su suke da'awa, eh sai rubuta su suke da'awar sunna, su suke kaza, su suke kaza, su suke kaza. Dan ce Albani sai ce Albani hayaniya suke yi, ruɗu suke kawai. Ma'ana babu ladabi a ciki. Yanzu ni malam ni ba zan iya cewa Abubakar Gumi ruɗu yake ba. Ni yanzu kwakwalwata tana jin tsoron ma wani lokacin na ga kuskure Abubakar Gumi yayi ko sai gabana ya rinka faɗuwa. Saboda me? Sanda nake ga yayi kuskuren fa ni fa ba malami ba ne fa, sannan kuma fa ba a wannan zamanin ba ne. Yanzu misali ina cewa in ni ne na samu masu kuɗi suna kawo sadaka kuɗi wurina irin yadda ake kawo Abubakar Gumi, da zan ta gina makarantu ne. Amma ba na cewa Abubakar Gumi ya yi ba daidai ba, saboda me? Ina duba ai ba yanzu ba ne. Mai yiwa shi ma da yanzu ne da ba haka zai da kuɗin ba. To mai yiwa ni ma kuma da a wancan zamanin ne kuɗi suka zo min, mai yiwa da ba zan yi wannan abun ba. Matasan nan ba sa auna zamani, Ba sa auna wuri, ba sa auna irin mutanen da kake ciki. Kawai kayi kaza sai su ce ba daidai bane. To amma ba su da yaƙini. In ka ce a zo a zauna ku bayyana wajihin ba daidai bane, sai su kasa. Da wannan ne sai ka ga in an ce a zauna ba sa iya zama. Sannan ina gaya ma wata magana, da yawancinsu sun samu kansu ta turancinmu na Ingilishi in dunk, sun dilmiya kansu a cikin rashin gaskiya mai yawa tare da waɗannan 'yan siyasa waɗanda su suka kai ƙasar nan suka baro. Ina son ku gane wannan maganar, har yau ban fasa muku ita ba, in ne ta muku misali ne. Akwai rashin gaskiya mai yawa tsakanin wasu manyan ƙasar nan da waɗannan yaran tun suna ɗalibai. Saboda haka kullum in aka zo ana magana su sai su ɗauko wannan aƙidar cewa ai an ce ba a magana shugabanni, ai an ce ba a rikici da shugabanni. To mu mun kasa gane su Imam Malik ba su iya salafiyanci bane da suka yi rikici da shugabanni har aka dake su? Abu Hanifa har aka kulle shi, Imamu Ahmad har aka dake shi aka kulle shi. To ba mu sani ba, ba su iya salafiyanci ba ne? Domin sun yi rikici ne da masu mulkin zamaninsu, banda rikici da malaman zamaninsu. Su yanzu abin da suke tunani, kamar yadda na ce yanzu a Sokoto muna jiran mu ji wanne irin tsarin da'awar za su bullo da shi. A da suna rikici da 'yan Shi'a a madadin sarkin musulmi da gwamna. To yanzu sarkin musulmi da gwamna sun shirya da 'yan Shi'a, har gwamna ya ɗibi makeken fili ya ba 'yan Shi'a. To yanzu ma ga cewa yana daga cikin biyayyar shugabanci, yanzu kuma sai su daina magana akan Shi'a saboda yanzu 'yan Shi'a hulafa'u ne na gwamnati. So suna da rudani ne a cikin kwakwalwarsu. Amma abu na farko ko ni na sa musu ido ne, kowanne zamanin shi ya kai daidai shekaruna a duniya da kuma shekaruna a da'awa. Ga su nan ina gani a hankali suna ta saɗaɗowa suna dawowa layi. Garin nan muka yi sallah, na gaya maka labari, ba ruwanmu da su. Suka je suka yi amfani da wannan, suka je suka neme mu faɗa a wurin sarki. Aka zo aka zauna. Ina jin cikin ku akwai waɗanda muka je gaban sarki, wani lokaci sarki yana tsinewa mai anguwa. A daidai lokacin da sarki ya gane cewa mai anguwan nan aka yi amfani da shi aka yi haɗa ko faɗa, muka zo lokaci yana tsinewa mai anguwa. Oke, a can muciya aka zo aka gama wannan rikicin. Sai aka zo ƴan uwanmu ne na ƴan salafiya, muna jin su daga Kano da ko'ina suna zargin mu cewa ai ba a buɗe masallaci sai da izinin sarki. Na ce ƙarya ne, babu inda karatu ya ce haka. Da nasu rikicin ya zo, sai kuma gashi a kasan muna jin su suna cewa ai babu inda aka ce sai da izinin sarki, muna ƙoƙarin dawo muku da darajar ku ne. To yanzu kaga sai yanzu su suka zo inda
aka baro su ne.
Wuce. Haka kamar yadda na ce yanzu, wallahi haka wannan mun je Sokoto yana cewa amma akramaka Allahu, a ce yanzu a sa Bukhari ana karantar da mutane, wannan ba taurarar da mutane bane su ta rikici da malamai? Sai na ce a Bukhari littafin sunna ne, yana daga cikin manhajin sunna ana sanya manyan littafai ana karantar da jama'a, ana wayar da kansu kamar yadda ka ce ɗazu game da sunna. Wato ko ba wai ilimin sunna tsantsa ba, a'a, a saka wa mutane ƙaunar sunna. To masu karatu suka zo sai su cafe su a daidai. Shi yasa ni ko ban yadda ma in ce irin ku ba malamai bane, ban yadda in ce irin ku ba ku fi mu ba. In muka yi haka mun yi ƙarya. Don in ba dan Abubakar Gumi yayi wannan Bukharin ba ko ƙarya ne yanzu mu zo muna arba'una hadisa. Saboda haka arba'una hadisan Malam Abubakar Gumi ta fi Bukharin mu don ita ce asali. Kuma da Abubakar Gumi bai amfani da wannan ilimin nashi da kai kake cewa wai ya ja baya ba, wai ba malami bane, a'a, ai duk wanda ya malanta a zamanin shi har duniya ta tashi sunan shi malami. So da haka ba wani yaro da zai taso waya ce kai ba malami bane, ƙarya yake, karatun shi karatun Yahudawa ne, wallahi karatun shi karatun ƴan wuta ne. Dan da'awa ana ginin ta a asali ne. Yanzu Muhammad bin Abdul Wahhab littafi ne yanzu kun ganshi da buɗe, gashi asaru da'wati salafiyya fi tauhid al-mamlakah al-arabiyyah as-saudiyya, gashi wani professor yin shi Hamud ibn Ahmad ar-Ruhaili. Wannan malamin a ciki ya kawo Muhammad bin Abdul Wahhab, yana cewa al-alim al-allama al-kaza al-kaza. Amma yanzu jikokin Muhammad bin Abdul Wahhab sun wuce Muhammad bin Abdul Wahhab a karatu fintin kau, amma ba a iya faɗe saboda kai ka isa.
Kai ka isa ka ce ka fi Muhammad bin Abdul Wahab karatu? Bala'in da ya fuskanta, kai irin ku kuna iya fuskanta ne? Abin da Abubakar Gumi yayi zamu iya, in an aka tara mu mu 100 yan iska, duk gudu zamu. Billahi lazi duk gudu zamu, duk kowane shege watsewa zai. Shi kadai ya iya tarkan wannan bala'in. Sai yanzu dan ka zo kana da digiri, digirin banza, digirin shegiya, tsinannen digirin da bai da albarka, kana sukar yan baya. Karatunka baya albarka sai ka yi recommending aiki, sai ka jinjina aikin waɗanda suka gabata. Wannan ita ce aƙida ahlus sunna. Amma su abin da suke gani ko wai malanta su ba za ta zauna ba sai su rusa wanda suka samu. Kuskure ne. Yanzu kake faɗi, in suka zo yanzu suka nuna kai malamin su ne, kai kaza, kai kaza, kai kuma in ka sa musu albarka shine da'awar. Dan yanzu ka faɗa, ana shiga Kwatano, ina masallacin Ahlus Sunna? Masallacin Malam Kabiru. Ina Ahlus Sunna suke? Su Malam Kabiru. Sai wani ya zo ya ce a su ku ba Ahlus Sunna bane. Ka gaya min shekara nawa zai ya gamsar da mutane ku ba Ahlus Sunna bane, sannan ya kafa tashi da'awar a karɓa? Yanzu shekara nawa za mu yi murusa Abubakar Gumi a wurin yan Izala muka ce za mu yi? To kuma daidai ne, munafunci ne. Saboda haka su matsalar su suna buƙatar ne tukuna su san kansu, kuma ko su zauna gaban malamai su koyi tarbiyya. Amma an suka dawo kullum misalin da suke wai malamin su wani a Saudiya, a kafin ka tafi Saudiya waye ina malamanka? Suwaye suwane ne suka yi mentoring? Suwaye suka girgiza ka ma suka sa ka son sunna? Ba a nan sama muke taɗi ba cewa yara sun je Misira da ba su abin nan, sai na ce a'a, background ne daga khalfiyar inda suka bari ne. To amma yanzu duk wanda ya bar Najeriya ya tafi da sani da sha'awa da nishaɗin sunna. To in ya tafi ya haɗu da malamai, to sai manta da malaman shi, da an zo sai ta maganar waɗancan. Wato ko malantin da ku kuna haɗuwa da su, ku rinka nuna musu ne, look, yadda kuke fassara rayuwa ba haka take ba. Bari in gaya muku wani abu jama'a, ina yaro ko kun san tunanin da nake, ina son karatun addini, amma kun san matsala ta, wai ni yanzu ni ne zan koma ina sa riga babba tun da na zama malami? Ni a lokacin in ba shirt da t-shirt ba da matsatsan wando ba na jin daɗin sa wani abu. To matsala ta shine wai in na zama malami yanzu sai in daina sawa? Kai, ba zai yiwu ba. Amma ban san sanda na daina sawa ba, ban san sanda na daina nake kyamar waɗannan kayan ba. To lokaci ne in yayi abubuwan da suke gani ba daidai ba za su zo su fara. Ai lokacin da aka kama ni, galibin su munafunci ya hausu, sai suka rinka nuna cewa ai Albani bai iya wa'azi ba ne, ai yadda yake wa'azi ne. Sai gashi yanzu ana bin irin su din ana kamawa, irin su din yan jami'ar ana kama, yanzu ɗaya yana hannu. Menene ya kai shi hannu? Shi ma bai iya wa'azin ba ne? Irin abin da aka kama ni da shi, shi aka kama shi da shi. Wani ne kawai ya ce shi almajiri na ne, da haka ne. Haka shugaban 'yan sanda ya ce, Alaramma ba ma tuhuma ka da laifin komai, amma wani ne ya ce kai malamin shi ne. Shi ma yanzu wannan da aka kama shi ba a tuhuma shi da laifin komai, amma wani ya ce su shine shugabansu, shine malaminsu. To amma kaga a lokacin da yake ni ba ɓangaren su bane, sai kawai sai suka ce ai dama bai iya wa'azi ba. Ga ku kuke yawo a wurin su a lokacin, me kuke jin suke cewa? Ai shi malam ai yadda yake wa'azi ne. To yadda eh to yanzu fa, yanzu kuma da aka dawo kansu fa, yanzu kuma da aka dawo kansu kuma su ma ba su iya wa'azin ba. To yanzu kaga su sai yanzu suka kai matsayin da muka kai. To haka ko a duk wani abu sai na ce duk suka da suka yi ba za mu karɓi sukar su ba, mu bar su tukuna mu ga su kai matsayin mu. Kamar yadda na gaya muku, yanzu ga wannan a Sakkwato ya sa karatun Bukhari, ɗalibin shi ko abokin shi ya sa Sunan Abi Dawuda, wancan a Birnin Kudu gashi ya sanya karatun Minhajis Sunna. Amma kuma duk da suna cewa ya za a sa mutane irin wannan. Ni da hannuna nake ba su kasusuwan suna ji. A'a, wai saboda wani jahili ya ji wani kasad nawa na karatun Bukhari, ya ɗauki wani abu ya je ya yi mai muguwar fassara, wai to sai a ce bai kamata ni in yi karatun Bukharin ba. Yanzu kenan wani jahili ya ɗauki ayar Qur'ani ya birkita ta, sai a ce to bai kamata wannan aya Allah ya saukar da ita ba. To shikenan yanzu su kuma sun zo suna karatu. Kaga ashe madadin tun farko su fahimci a'a.
Ba za ka iya sarrafa tunani da fahimtar mutane ba ko? To abin da ya kamata kenan. Amma a sai kawai suka fahimci a'a, kawai ka a sa karatun littafin ne. To kuma shine littafin Ahlus Sunna. Yanzu gashi nan sun zo sun zuba karatuttukan littafin. Ka ji wannan? To sa'an nan da suka zo, abin da suke zargin mu, sai suka zo su da kansu suna sa, kamar shi Ibrahim da suna, sai gashi yana sa tafsirin Malam Ja'afar na masallacin Gadan Kaya. Sai gashi Malam Ja'afar yana buji-buji da 'yan siyasa. Sai na ce, oh, yanzu wannan ya daidai da manhajin salaf din kuma, tunda su wanda suka yadda ne. So abubuwan su malam akwai rudani, akwai son zuciya. A barka ji wani yahudanci. Daga cikin yahudanci shine a sa muku kin wasu malamai na sunna. Yanzu kamar shi ya ce bai taɓa saurare na minti 5 ba. Yanzu kake magana nan kana cewa wani matashi da ɗan shi ke ja mai baki, ni na san shi, har kasusuwan shi nake sa a kawo min ina ji. Ni ina jin kasusuwan kowa. Wawanci ne ka ce kai malami ne don haka istagnaita, ka wadatu, baka buƙatar ka ji kowa. Alherai masu yawa za su tsere maka. Kaji ɗaya. Na biyu kuma, ko ba za ka iya shakkala da'awarka ba, don baka san me ke faruwa beyond makarantarka ba, wajen makarantarka baka sani ba. Amma yanzu duk karatuttukan da suke a Kano ko duka external hard disk na siya na bayar ake kwaso mini gaba ɗayan karatuttukan. Duk karatun da suka yi sai aka a samu. Ina jin kowa yadda yake karatun shi, wanda suke a Bauchi haka, wanda suke a Sokoto haka. Don haka sai zama ina sane da me ake faruwa a kewaye da ni. In na tafi kan intanet sai ina sanya sunayen malamai na duniya, ina zakulo laccocinsu na bidiyo mai sai kai mamaki, ya Albani yana zaune a nan ya san rana kaza wani ya ce kaza, jiya wani ya ce kaza kaza kaza. To amma su kowai abin da suke gani, to ai ni malami kuma in saurari wani, ni ana saurare na, ni ina saurare. Haka ake yi. Imamu Zahabi da haka ya iya rubuta mana littafin Siyar A'lamin Nubala. Wancan malamin da kuka ji na faɗi ko wani malami ne da ya rubuta littafi wane ne wane ne Salik fi Nusrati Mazhabi Malik, sunan shi Al'allamatu Abul Hajjaj Alfandalani. Alfandalani ɗin nan, Imamu Zahabi sai da ya tarihi cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce 'yan Shi'a Ismailiya Batiniya suka kashe shi saboda ya yi fatawa a kansu. Ba Malike ne, mutumin Magrib, ya je ya yi aikin hajji, ya dawo, ya biyo ta ƙasar Sha, sai zo ya samu ana karantar da Shafi'iyya, ana karantar da Hanafiya, amma sai samu ba a karantar da Malikiya. Sai ya ce ba za ta yiwu ba, sai ya ce zai zauna ya karantar da Malikiya. Da ya karantar da Malikiya, sai kuma aƙidar Shi'a ta taso, sai ya ce wallahi zai zauna kuma ya taimaki sunna. Zahabi sai da ya jinjina mai ke ya aka yi Zahabi ya san waɗannan malaman. Littattafai yake sa ake kawo mishi daga gabas da yamma, kudu da arewa na duniya, ya tara na malamai yana karantawa. Menene tarihin malaman yankin ku? Sai tattara. Sai aka waye gari al-Imamu Zahabi yana da masaniya game da malaman zamani. Yanzu cikin su duk wanda aka ce yayi tarihin Albani cikin su ba su sani ba, amma dukkan su da ke wannan hayaniyar, ni ina da rubutaccen tarihin su, ba sani ba. Rubutaccen tarihin su ina da shi, amma su yanzu ba su san komi game da ni ba. Kuma za su je taro wata ƙasar, sai a tambaye su, an ji labarai, sai wani kaza kaza kaza. Yanzu ka tambayi Desina me aka gaya mai a Sakwata game da Bello Yabo, cewa kai mahaukaci ne, turun mahaukaci, mahaukaci, mahaukaci na igiya. Sai je zauna da Bello Yabo, shi da kanshi yake cewa Bello Yabo, wallahi ce mana akai kai mahaukaci ne. Abin da aka gaya mai kenan. In ya shigo Sokoton an ce mai Bello Yabo mahaukaci ne, mahaukaci mai dukan mutane. Sai yayan shi ya haɗa shi da shi, ya kai shi gidan shi ya ajiye shi. Da kanshi da ya zauna ya ga Bello Yabo sai ce wallahi ga abin nan. Suwaye suka faɗi? Waɗancan ne da ke cewa suna karatun hadisi. Gaskiya ne kana karatun hadisi kai ƙarya, kuma kai ƙarya a inda zaka haifar da shubuha. Mala misali, ƙarya inda zaka haifar da shubuha. Yanzu ni Albani in ne ƙarya akan Zakzaky, sai a ce eh, garin su ɗaya, ya san shi. In ya zama ƙarya ne fa, zan iya kare kaina a wurin Allah? To kuna gari ɗaya, baka ka ce wani hauka ike, ka ce mahaukaci ne, kuma kuna karatun hadisi. Wannan rashin tarbiyyar tasu ita ce muke magana a kai. Su je su zama masu tarbiyya tukuna. Magana su zo su zauna da mu, wai ko ni, wai ko su ce wai ga kaza.
Su kansu tukuna suna tuhumar kansu ne, ai suna shakka da kansu. In ba haka ba, wallahi duk wanda muka haɗu da shi ko tsoron magana yake gaba ɗaya. Duk wanda muka haɗu da shi sai dai ni tsogale shi da magana, yana ta zuzzullewa, yana ta zuzzullewa. To amma zai iya zuwa ya tara ɗaliban shi kuma ya faɗa musu ƙarya. To daga nan ne za ku gane muna da matsaloli. Amma ni abin da na ce, duk wanda yake son sanin haƙiƙanin da'awar mu ko kai ya tsaya daga nesa, ya daure ya zo ya ayashance mu kwana ɗaya, kwana biyu, ya ga me muke yi, ya muke yi, menene manufofinmu, me muke cewa, yaya al'amarinmu yake. Amma kawai wani ya tsaya gefe guda yana wasu maganganu, ba daidai ba ne jama'a. Mala, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Wannan ƙasar mun yi shi yanzu kusan awa 3 ko 4 ko awa 3 da rabi. Don haka kawai malam, ƙasar ɗin mun sa mishi sunanka ne, Imam Kabir Kwatano, haka muka sa wa ƙasar insha Allah. Saboda duk kasusuwan mu malam, saboda wannan tsarin namu, kowane ƙasar yana da suna insha Allah ta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika.
Na yi addu'a.
Na.
Ba ana yi ai.
Yo ai wato kun san saboda yan biɗa suka tarbiyance mu, galibin aka ce addu'a sai an ce to salati 10 ga annabi, qul wallahu, falaki da nasi, laqad ja'akum kafa 17. Ai in ka zo a cikin magana, bari ku ji jama'a, idan ka zo a cikin magana Allah ya muku albarka, ai ka yi addu'a. To amma Musa ya ɗauka ba addu'a ba sai an yi damara ta musamman.
Ce fatiha.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.